Jami'an tsaro sun gurfanar da jarumar masana'antar Kannywood Amal a gaban kotu bisa zargin yunƙurin ba da cin hancin kusan naira 500,000 bayan saurayinta wanda ake zargin ya yi damfarar kusan naira miliyan 40. Kamar yadda rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta tabbatar. Rundunar 'yan sandan Najeriya shiya ta ɗaya da ke jihar Kano ta tabbatar da gurfanar da jaruma Amal a gaban kotun majisiri da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi a jihar Kano a jiya Laraba 20 ga watan uku na shekarar 2024 bisa zarginta da yunƙurin ba wani ɗan sanda cin hancin kuɗi domin a bata motarta. Kamar yadda kakakin rundunar 'yan sanda shiya ta ɗaya a jihar Kano ya tabbatar, wato CSP Bashir Muhammad ya tabbatar, ya bayyana cewar tun da farko wani mutum ne mai suna Yusuf Adamu ya shigar da ƙara gaban mataimakin babban sufetan 'yan sandan Najeriya, wato Umar Muhammad Sanda, kan zarginsa da ya bayyana kan cewar wani mutum da suka yi yunƙurin yin kasuwanci ya damfare shi akalla naira miliyan 40 da zummar za su yi kasuwancin waya. Daga nan ne kuma bayan gudanar da bincike da rundunar 'yan sanda ta fara yi bayan shigar da ƙorafin Yusuf, aka gano wancan saurayi na Amal, wanda har aka kai ga gano cewar ya tura wa ita jaruma Amal ɗin naira miliyan 13 a cikin asusunta. Wanda hakan ta sanya ita ma rundunar 'yan sanda ta gayyato ta domin gudanar da bincike, inda kuma ta amsa gayyata tare da zuwa gaban rundunar 'yan sanda da wata mota. Baya ga nan ne kuma aka yi yunƙurin riƙe ta, daga bisani aka ba da belinta, aka riƙe motar da ta je da ita. Bayan ba da belinta kuma jaruma Amal ta fito tare da shigar da ƙara a gaban wata babbar kotun kan rundunar 'yan sanda da ta dakatar da binciken da ake yi mata. Haka kuma aka yi waccan babban kotu ta ba da wata sabuwar odar tare da dakatar da 'yan sanda na gudanar da bincike akan ita Amal ɗin, wanda aka hangi wancan kuɗaɗe naira miliyan 13 a asusun nata wanda saurayinta ya tura, kuma ta tabbatar da cewar na saurayin nata ne. Baya ga dakatar da bincike a kanta ne daga bisani take wayo tare da komawa ga rundunar 'yan sandan domin ƙoƙarin karɓar motarta, inda a nan ne ta yi yunƙurin ba da kuɗaɗe aƙalla naira 500,000 domin a rufe asiri akan wannan al'amari, kazalika a bada belin motar tata, inda a nan ne ta riski guda daga cikin 'yan sandar mai mukamin ASP, wato Salisu Bujuma, suka yi kuma alkawarin za ta bashi naira 500,000, wanda take ta fara bada naira 200,000 kafin ta cika a matsayin cin hanci da zummar a rurrufe wannan al'amari. Bari dai ku ji abin da kakakin rundunar 'yan sandan shiya ta ɗaya a jihar Kano ya bayyana.
Wannan taron ɗan jarida muka kira, mun kira shi ne domin muku bayani a gabatar da wata 'yar wasa, jarumar 'yar wasa Hausa wadda aka fi sani da Amal Umar, a mai shekara 24, wadda take zaune a nan jihar Kano. Wato 'yan sanda sun gurfanar da ita ne a gaban kotu domin yunkuri na ba da cin hanci da ta yi ga ASP Salisu Kujama, wanda yake binciken a wani kes na damfara da saurayinta, wanda ita ta faɗa cewa saurayinta ne ya yi damfara a kuɗin da ya karɓa hannun wani Alhaji Yusuf Adamu, ya karɓi naira miliyan 40 hannunsa da cewa za su yi kasuwancin waya. Daga nan sai gudu, ba a ƙara ganin shi ba, ya gudu kuɗi. To lokacin da shi mai girma a mataimakin shugaban 'yan sanda na Najeriya, wato AIG Haruna Mamman Sanda, a AIG Zone Headquarters, ya samu petition daga HIDD Chambers, wanda yake cewa sun fito wannan complaint ne domin a binciki a wancan mutumin wanda ya gudu da wancan kuɗin nasu, wato naira miliyan 40. Lokacin da 'yan sanda suka fara bincike, sai suka ga cewa akwai naira miliyan 13 da ya tura a account ɗin a wata wadda ake kira Amal Umar, wanda bincike ko ya nuna mana cewa 'yar wasan Hausa ce Kano. So aka gayyace ta domin ta zo ta yi bayani wannan kuɗin da aka gani cikin account nata, wanda yake cewa ta yi confessing, ta yi bayani cewa lalle wannan kuɗin saurayinta ne ya tura mata wannan kuɗin. So daga nan bayan an ba da ita beli, sai ta je kotu, ta je ta yi nemi cewa kotu ta dakatar da 'yan sanda daga wannan binciken da ake yi nata. Bayan an dakatar da bincike, bayan wani lokaci, dama lokacin ta zo na farko ta zo da motar ta, motar ta yana na headquarters na Zone 1. Sai ta dawo tana neman a bata motar ta. Ta dawo tana neman a bata motar ta, sai ta yi yunƙuri ba shi dan sanda ASP Salisu Kujama, ta yi yunƙurin ba shi cin hanci na naira 500,000 domin ya yi haƙuri ya kashe wannan magana kuma a bata motar ta tafi da ita. To lokacin da saboda shi kaga a hukumance a aikin ɗan sanda ba za mu gurfanar da mutum ba babu kwakwaran shaida. Based on wannan ne ya ce ta ba da shi kuɗi, ta ba da 250,000, cewa za ta je ta dawo ta ba da cikon balance na naira 250,000. Ya tafi wannan kuɗin naira 250,000, kuma an gurfanar da ita a gaban kotu domin ta yi yunƙurin ba 'yan sanda cin hanci. Wannan abu ne faru kenan ya sa insha Allah kuma za mu ci gaba da wannan bincike insha Allah, kuma duk wani bayani wanda ya kamata a ce mu ma a al'umma kuma insha Allah daga baya za mu gaya muku, za mu bayani yadda ya kamata insha Allah.
Sai dai bayan gurfanar da Amal a gaban kotu, ta bayyana cewar naira miliyan 8 wancan saurayi nata ya tura mata, Ba miliyan 13 ba kamar yadda ake bayyanawa. Zuwa yanzu dai wannan al'amari na gaban kotu, wanda za ta ci gaba da sauraron wannan shari'a akan jarumar bayan gurfanar da ita da rundunar 'yan sanda suka yi bisa zargin su na yunƙurin ba su cin hanci da ta yi. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.